Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV mai suna
Gidan Daushe.
Dai duniya ce sai A ce wulaƙanci
Gidan Daushe. Gidan Daushe.
To na tsaya na gane na daina shiru da bakina. Na daina shiru. Dole sai ne magana kan wannan.
Me yake faruwa?
Ke Saude, ke Saude. Kan da ke ma magana nake. Ina wannan take? Ina rago suke? Salma!
Me yake faruwa ne?
Ina duk ku fito, ku duk ku fito gaba ɗaya ku. Duk gaba ɗaya. Na tsaya na gane cewar ku zaman aure ba ku san me auren ba. A kawai kuna zaune zaman aure, amma kun kasa sanin me aure. To zan yi wa tukar hanci. Wannan zaman aure tunda dai ku ba ku san me aure ba, to za na gaji. Zan sauke muku ku je gidajen ku kawai in sake zubi.
Me gida, me kake cewa ne wai?
Ta nace zan sake zubi.
Dan Allah dan Annabi ka rufa mana asiri. Me gida, me yake faruwa ne wai? Me muka yi maka mai gida? Shekara da shekaru muna tare, tashi ɗaya ka ce zaka kora mu duka, me ya faru wai?
To ya ki ji. Ba kin tsaya kina wani ratattakewa ba, idan zaki kukan jini sai kin tafi gidan tsoho. Wannan wulakancin ba zan zauna in ɗauke shi ba.
Wallahi tallahi babu inda za mu je. Zama daram a cikin gidan nan.
Ke ce mara kunya.
Wallahi babu inda za mu.
Ke ce mara kunya, daman ke kike zuga su. To tsaya ki jin gaya miki. Shi aure na mutum biyu ne. Matsawar miji yace ya gaji, ita mace ta yi haƙuri ta je gidansu.
Wallahi zama daram a cikin gidan nan.
To
Mai gida, mai gida, mai gida, mai gida, dan Allah ka yi haƙuri ka rufa mana asiri dan Allah dan Annabi.
Ke ce mara kunya ko? To gafara daga nan.
Dan Allah.
Ba za ki ga wulakanci.
Mai gida ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Wayo
Zan watsa miki tafi wallahi.
Wayo Allah na, dan Allah ka yi haƙuri mai gida, ka yi haƙuri. Ku sa baki mana dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri mai gida.
Na dai daure ƙofar ɗakin ko?
Daure ma za ka kunce da
Na yi biyar wallahi.
Wallahi za ka zo ka kunce da kanka.
Yanzu abin da za mu yi da ku, bari in je in samu amini na. Yanda ta kaya kuma za ku ji. Kuma na daure ƙofar ɗakin saura ki kunce tunda mara kunya ce.
Dole sai na buɗe. Da kanka ma za ka zo ka buɗe.
Mun shiga uku, yanzu ya zami.
Yanzu wai ne mafitar ma akan maganan nan da ya faɗa?
Ni fa wallahi tallahin abin nan ya ci tura. Babana kawai zan kira in gaya masa dan shine daidai da shi. Wallahi daidai yake da shi wallahi.
Allah sarki, ku da kuke da iyayen kenan, mu da muke marayu. Ai sai dai mu kai wa Allah kukan mu, Allah ya kama mana mafita.
To Allah ya sa mu dace.
Shi ko yaro na a gida ne. A gidan
Ka ki cewa komai.
Ina jin ka.
Na gaya maka magana daga gindin cece kace mu dawo nan, ko ba haka ba? Abin da ya sa ne wannan tunanin.
Eh.
Ka san kai mikiya ne uwar hangen nesa. In dai aka ma shawara ce, Allah ya maka wannan kwakwalwar.
Da kyau.
Ka ban shawara akan matsalar gidana. Abubuwa sun damalmale, ni na yanke shawara cewar mata na kawai zan sauwaƙe musu in kore su in sake zubi kawai tun daga mata nan tsala tsala.
Daushe.
Gana tsiya.
Ai kai ne baka biyo hanyar da za ka warware wannan matsalar ba gaba ɗaya.
Ba ni shawara.
Akwai hanyar da za a ci musu mutunci a sauƙaƙe. Ka samu dorina. A dorina mana.
Dorina bulala fa irin wacce ake zane yara.
Ita fa bulala.
Kuma in samu dorinar kamar zan kai auraki kasuwa?
A'a, ai kamar ƴaƴan jakaya ka za ka yinga jibgar su. Kowace ka zane mata jiki ciki da bai.
Kuma ka dora na turba mai kyau.
Shi ne magana.
Allah maka albarka wallahi. Kaga wato wacce za ta jure duka ta zauna. Wacce ba za ta jure dorina ba ta gidan ubanta.
Eh, amma tunda Tunda ba ƴaƴan jakai bane kaga kowace kama gaban ta.
Allah maka albarka. Yanzu yanda ka ban wannan shawarar na ji daɗi. Zo mu je wajen lawan din karɓa maki.
Dauke.
Allah sai na karɓa maki. Aya duniya ne za ka ban shawara.
Mai kyau.
Ni wulakanci to zan maka alheri.
Kaɗan suka gani.
Zo mu je.
In ma akwai jaka da ta jure. To akwai wata shawara.
Gidan Daushe.
Nan ne mama na burge. Eh?
Magana muke son mu yi da kai kuma tana da muhimmanci.
Well done. Haka nake so da ma irin wannan. Kin san tsakanin miji da mata a dinga samun transaction. Transaction. Kin san abin da nake nufi da transaction? Canjin yawu.
To mai gida, game da dai wannan abubuwa ne da suke faruwa da wannan sana'a taka. Nake son da ka yi haƙuri a batta. Ba daɗi cikin gidan nan a ce kana sai da wannan abubuwa sigari ga su nan dai abubuwa marasa wannan. A ta shigowa gidan nan kowa da kowa gida ba kwantar. Ban jin daɗi, nake son a haƙuri a yawa a nema.
Ba za a canja ba. Hakan aure ki.
Ko da naje neman auren ki na faɗi na yi ƙarya.
Gidan daushe.
Shawara ce mai gida, kuma na ga in ba hidima sai abin ganin nan ba daɗi.
To ba na son wannan shawarar. Lokacin da naje auren ki, aikin mahaifinki ya sani, na san shi.
To Allah shi baka haƙuri mai gida. Allah kuma ka shirye ka shirye mu baki ɗaya.
Kin san Allah, idan bakin ki bai kiyaye irin wannan katsalandan din akai na ba, wallahi ina dukan da ne wa baraka jiya yarinyar nan masu shigowa nan, wallahi zan miki irin sa.
Gidan daushe.
Allah shi baka haƙuri.
Salamu alaikum.
Fatan mu Allah ya cika mana da kyau da imani. Alaikum salamu. To shigo mana.
A ba da sigari.
To shigo mana. Gidan yan sanda kuma soja. Wata iri?
Ko ce ma ba.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Ba kunna ma.
A, to kulle ta ci.
Ana sai kunna ma. Rayuwa Allah na tuwa zanga wallahi azimi.
Amma
a saka hanya ai shine daidai ko kuwa?
Amma mai gida wannan ai bai dace.
Ta
Ƙaramin yaro dai kuma wannan ya zo ya sallama. Ka haife shi, ka ma jika da shi in haihuwar nan muka samu da wuri. Ya sallama ya zo ce ka bashi sigari kuma ka bashi wannan ayin kamar ba tarbiyya ba ce.
Cewa ba a bashi sigari, ni na turo shi. Ba na son irin wannan katsalan din, na gaya miki. Ni na haife shi?
Ba ka haife mai gida, ai daɗin na kowa ne.
A to ni ai ba ɗana ba ne.
Ba daɗi, wannan ba tarbiyya ba ce, dan Allah mai gida a haƙuri. Wannan sana'a a haƙura a barta, ni dai ban so.
Ai sai ki. Benson saura guda 40, Rosuman saura 9, Asfen.
Allah ka shirye ka mai gida, Allah ka shirye mu baki ɗaya.
Ke, kwana na mafi so nake in koma Lagos.
Kai kuma Lagos ɗin.
Wai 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 wai, ai Lagos akwai ai kuɗi. Kana irin wannan? Bayan wannan ɗin kuma can ƙasa kuma wani abu ne.
Ban da wanda kake samu nan mai gida kuma ka Lagos.
Top! Yauke ga bakin labari. Zamana a Enugu shekara 40 da ta wuce, inda kiji ki gaba kin ga an kafa ba to ta mu ce.
Allah shi kyauta mai gida, amma da ya kamata a duba da wannan dai abubuwa dai a dai rage su ko ba ka bari a rage da amma Allah ka sa maka shi abin gani.
Ba za ki ce Bakin ki ba zai fita daga wannan maganganun ba.
Mai gida azal an faɗa zai haɗi maka, amma Allah shi baka haƙuri.
To.
Gidan daushe menene yake faruwa a gidan daushe?
Sai kike ganin kamar wasa. Har yanzu ya ta biki san rabi ba.
Gidan daushe, gidan daushe.
Wallahi tsiyata har yanzu rabi, in kin san rabi a tsiyata Allah ya tsine min albarka, biki san ni ba.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Ai ƙarya kike kice in yi haƙuri. Ma zuga ki ake ta zo ƙarshe. Ke kina ganin tsoron ki nake ko? Kina ganin ƙyale ki nake. Sai ayo waje, ayo waje. Ayo waje, ayo waje. A fito waje. A fito waje. A zuwa yi waje.
Gidan daushe.
Za ki min wulakanci, na fi ki iskanci wallahi. Wallahi biki san ni ba ne. Dan iska ne ni cikakke.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Yaya.
Yawa abokina, gidanka nake so zan fita yanzu.
Yaya, taushe?
Ya gari?
Ya.
To yau dai ta faru ta ƙare. Yarinyar nan tana ta min wulakanci na tsaman nama. Dan da ta shiga ba ta nan take fita ba. Yau na ce ta zo ƙarshe gashi nan.
Kenan.
Har da wata ƙungurmar TV ga tun da aka zo bata fidda hoto ba ga ta nan.
Gaba ɗaya.
Daman ƙarya ce.
Ya ƙwarai.
Kullum aminin ka da abin da yake zuwan mana da shi daban kenan. Yau ya tashi sai ka ce wani dan shaye-shaye. Kullum sai ya zo mana da wani sabon abu. Gaskiya na gaji wallahi.
Stupid!
Na gode. Na gode.
Mijin naki kike gaya wannan kabar tasa da kike gani sai ya daga ta zaki shiga aljanna. Sha sha sha.
Na gode nawan. Ai burge ni kake. Da abin da kake kana son sa.
Dole.
Ana maka shi mutu mutu. Na gode.
Gaskiya mun gaji da irin abin da kuke mana. Mun gaji. Kai kenan kullum ka zo ka zuga mana miji, kullum ka zo ka zuga mana miji abin da zai mana daban na yau daban na gobe daban.
Ke ce marar kunya wato ita ta mana kara har kika zo kike daga murya ko? To wannan abokina ne haka muke.
Da abin da ya gidan nan in duka ya da ki banza.
Shine yayi.
Wannan abokin naka ya mari matarka a gaban ka, ba za ka iya ɗaukan mataki ba.
Ya miki albishir. Wannan in dai muna da yawan rai zai bani shawarar da zan fara duka da fulanki a nan gidan.
Wannan din?
Kwarai kuwa.
Yanzu ga ka fara dukan mu.
Allah. Ke ɗauki kayan ki.
Dauki kayan ki. Dauke. Dauke. Ba fa hankali ne da yaran nan ba.
Kai kai.
Na so in sami ke.